Yawmin rihi kama yamilu shajaru fi yawmin rihi, kaman yanda idan ana iska da ka ga bishiya tana bugawa, la ilaha illa la ilaha illa la. To haka sahabban manzan Allah suke zikiri. In banda munafiki wa zai ki zikiri? Ka san to da basalafe na nan, to da dai ce to a ina kuka samu salatul fatihi kuka bar salatul Ibrahimiyya? A ina kuka samu salatul fatihi? Salatul fatihi tana da tabbacin athar daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, in ka ce min yaya, zan ce maka zan iya baka littattafai sama da 10 na wanda zaka je ka tabbatar da salatul fatihi tun kafin ma a haifi Shehu Tijjani da shekara 1000 salatul fatihi tana nan. Ma'ana sama da shekara 1000 salatul fatihi tana nan, shekara 1000 da ɗari kaza. Me salatul fatihi? Abin da yasa aka ce mata salatul fatihi sabila da kalman alfatihi lima ughliqa. Haka ne? Alqadi Iyad ya kawo ta cikin kitabu Shifa bi tarifi hukukin Mustafa, hadisi mawqufi daga Sayyiduna Ali. Qadi Iyad ya kawo ta cikin Shifa, Albani ma ya kawo ta cikin sifatu salatin Nabi daga Sayyidina Ali, yana karantar da mutane. Ibnu Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa ƙarƙashin inna Allahu mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya kawo wannan hadisin mawqufi, Allahumma dahiyal madhuwati wa bari al masmukati wa jabbar al qulubi ala fitratiha shaqiyiha wa sa'idiha ij'al shara'ifa salawatika wa dawami barkatika ala sayyidina Muhammadin al-Fatih. Ga al-Fatih daga bakin wa? Daga bakin Sayyidina Ali. Daga bakin Sayyidina Ali yana karantar da al-Fatihi lima ugulika. Idan ku kuma kuka zo zagin alfatihi lima ugulika kuke, kuna ce shirka ce alfatihi lima ugulika, gashi kuma a bakin Sayyidina Ali aka ji. To me yasa kuka ce duk tafi salatai, tafi har salatul Ibrahimiyya? Ka kawo min nasi ƙwaya ɗaya daga manzon Allah wanda annabi ya ce salatul Ibrahimiyya ita tafi duk salatai. Babu wannan nassin. Idan kuma ka ce na Shehu Tijjani ya ce tafi duk salatai, sai mu ce maka eh, Shehu Tijjani ne ka raina, amma baka raina Imamu Shafi'i ba da malaman Shafi'iyya da suka ce idan ka rantse da Allah za ka yi ma annabi salati da salatin da ya fi kowane salati girma, in kana son ka karya rantsuwanka da ka yi wata salati ne wanda annabi ma bai taɓa yin salatin ba. Imamu Shafi'i ne da zai buɗe littafinsa ta Al'ummu ya fara buɗe shi da wannan salati, shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama zakarahu zakiruna wa ghafala an zikrihi al-ghafiluna. Imamu Shafi'i ne yayi salatin, amma kuma a wajen Shafi'iyya in ka rantse da Allah ka ce wallahi sai na yi salatin annabi da salatin da ba wani salatin da ya fi shi, wannan salatin na kullama zakarahu zakiruna wa ghafala an zikrihi al-ghafilin shi zaka yi. Haka Albani ya kawo cikin sifatu salatin nabi din. Saboda haka kufa jahilai ne. Matsalan da yake faruwa shine ku zo ku zauna a karantar da mutane addini, a bar maganan jayayya, a karantar da mutane gaskiya. Baka isa ka hana salatul fatihi ba, baka isa ka hana ɗarikan Tijjaniya ba. Saboda haka rashin sani shine yake jawo ake jan jahilai, ake nuna musu wato ɗarikan Tijjaniya kamar wani sabon addini ne. A'a, he a ce maka to me ɗarikan sahabbai? Me yasa sahabbai ba su yi ɗarika ba? Yaya da a yi sahabbai su yi wani ɗarika? Duk ɗan ɗarika yana yin ɗarika ne saboda ya isa gurin manzan Allah. Sahabi kuma ga shiga manzan Allah, wani ɗarika zai je? Ai shi ya riga ya iso gurin da ake zuwa. Gani ga manzan Allah, ni kan buri na in tashi da manzan Allah kawai. Amma ni kuma ban haɗu da manzan Allah ba, sai na ji annabi ya ce aqrabukum ilayya yawmal qiyamati aktharukum alayya salatan. Annabi ya ce mu masa salati, ya ce mu yi istighfari, ya ce mu yi la ilaha illallah. Ba dole na nemi malami ba. Da ka iya ce to me yasa ban yi da kaina ba sai da na je gun Shehu Tijjani ya bani? Sabila da Shehu Tijjani malaminmu ne.
Shehu Tijjani ba annabi ba ne, Shehu Tijjani ba ma'asumi ba ne, waliyi mu ne ya mana umarni sai muka karɓa daga gurinsa, kuma karɓan da muka yi daga gurinsa ma'anansa shine ijaza. An gane ko? Yanzu idan duk ilimin duniya yana da ijaza musalsal, kuma su ma suna karɓan ijaza. Idan ka zo ka samu malamin Ƙur'ani a Masar, kuɗi ma da ka bashi ya baka ijazan ƙira'an Warshu har zuwa ga Nafi'u, har zuwa ga manzan Allah. A baka ijazan isnadin hadisi har zuwa ga manzan Allah. A baka ijaza, ma'anan ijaza shine ka karɓi abin da izini. Ma'ana duk yanda ka je ba a kan titi ka ga abin ka ɗauka ba, da izini ka ɗauki abin ɗin, ka ɗauki abin ɗin. Kamar misali a ce to ka je makaranta an baka certificate. Certificate ɗin nan an baka ne domin ya nuna daga makarantar ka za ka fita. To wannan ɗariƙan da kake karɓa ijaza ne kake karɓa daga Shehu Tijjani. Idan Shehu Tijjani ya baka ɗariƙa, to kana da ijaza muttasili har zuwa ga manzon Allah. Wa laysa lil muridi gairu zalwali ma'suli summa maula hul ali. Muridi bai da kowa ba wannan waliyin ba da manzon Allah da kuma Allah Ubangiji madaukakin sarki. Jama'a mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ɗariƙan Tijjani ta yi, saboda iyayenmu da dama da imani muka ga sun mutu suna la ilaha illallah. Magabatanmu da imani muka ga sun mutu suna la ilaha illallah. Kuma irin mutuwan da muke so mu yi kenan, mu rayu muna la ilaha illallah, mu mutu muna la ilaha illallah, mu tashi muna la ilaha illallah. Kun san abin da yake damun su? Kun san abin da yake damun su? Hasada, hasada, hasadan min anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Wallahi hasada suke mana, sabila da daɗin da muke ji na zikiri su fa ba sa ji. Zuciyan ya riga ya yi muke ya rufe. Yanzu mu idan muna zikiri, ko ba mu da kuɗi, ko muna jin yunwa, ko muna cikin muna zama a da'irar zikiri, to wannan baƙin ciki da damuwa da yunwan duk ya gushe. Da muna jin wani extraordinary daɗi daga Allah wanda ya fi daɗin duk duniyan nan gabaki ɗaya. Za fa a iya zara ranmu muna cikin zikirin nan ba mu san an zare ba saboda daɗi. Zuciyanka zai yi tsuntsu ya tashi zuwa ga farfajiyan Ubangiji, ka samu haima da gaiba, kana ambaton Allah, ka mance da kanka, ballantana ma wani. To su burinsu shine mu bar shiga wannan dausayin aljannan muna jin daɗi muna mancewa da kanmu, mu zo mu zauna da su. Allah kuma ya ce fasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Saboda haka babu waige babu waiwaye. Maulan Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu ya kunso mana wannan babban alkhairi wanda Shehu Tijjani ya rayu shekara 80, ya haɗu da manzon Allah, ya samu alfathul akbar wazajen wato shekaru 40, sannan ya ci gaba da yaɗa wannan alkhairi, wato wanda alherin ya shiga duniya har zuwa lokacin da sahibul faida Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya bayyana. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya bayyana sai ya zo da abubuwan da waliyi dai, malami dai, a gan shi da irin wannan abun, to wannan abun ya zama ujuba. Shine abin da ya ce wahal absarat ainaka misliya sa'iran sulukan wa jazban, ko suluki wa jazbi wal ulumu fiyudu. Ka kalle ni da kyau, ka taɓa ganin mutum irina wajen suluki da jazba, kuma ilimi fanni fanni Allah ya bani. Dan akwai suluki shine tsayuwa.